نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini na 12, juma'a ta biyu a cikin watan huɗu na shekara ta 1445 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikin wannan yini. Na bayan Allah masu girma, huɗu ba ma yau magana ne akan ƙasarmu Najeriya, halin da muka samu kanmu na faduwar naira da kullum naira take faɗuwa. Ga wanda yake bibiyan al'amura zai ga cikin kwana 10 kacal zuwa yau, naira wato dola da ake canjinta a kan naira 990 yau ta kai naira 1,025 a lissafin jiya ma kenan, ban san yau ba. Wannan tashin goron zabi da dala take a Najeriya, wannan fadawa da naira take yi, abin tausayi ne ga talakan Najeriya, saboda shekara ba ta faɗuwa sai a jika. Duk sanda naira ta faɗi, ma'anarsa talaka zai ƙara jin jiki kenan, domin sanda naira ta faɗi kaya ne zai tashi ya yi tsada. Waɗansu masu hasashe sun hasa araro cewa daga shekara 9 baya zuwa yanzu darajar naira ta faɗi warwas. A shekara 9 da suka wuce, matsayin naira 20 shine matsayin 2,000 a yau. Ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me ta yi kama, me ya same mu, me ya jawo mana, me za mu yi mu samu sauƙi mu fita daga cikin wannan yanayi? Idan muka dubi waɗansu ƙasashe sai mu ga abin ba haka yake ba. Waɗansu ƙasashe abin nasu da sauƙi sosai, ba irin yadda yake a gurinmu ba. An sanar da CD na naira na Ghana, CD 11.2 shi ne ke daidai da dala ɗaya. 11.2 shi ne daidai da dala ɗaya. Sannan an ambaci ran na ƙasan South Africa 17.6 shi ne a matsayin dala ɗaya. Sannan dinari na ƙasar Algeria 17 shi ne yake daidai da dola ɗaya. Ƙasar Libya da ta watse, duk da haka dinarinta guda 4.7 shi ne daidai da dola ɗaya. Idan muka ɗauki pound na ƙasar Ethiopia, an ce pound na Ethiopia 31 shi ne daidai da dola ɗaya. Amma Najeriya sai ka ba ni naira 1,250 a lissafin jiya ma kenan, sannan zai tashi a matsayin dola ɗaya. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce wanda ta kai ga mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masu girma, Wannan faduwar kuɗi da tashin dola, babban abin takaicin ma shine an ce Najeriya ita ce ta 10 a cikin ƙasashen duniya masu arzikin man fetur, kuma Najeriya ita ce ta biyu ko ta uku a duniya mai arzikin ɗan adam, wanda suke da matasa masu yawa. Najeriya ce ta biyu ko ta uku a duniya. Amma duk da wannan arziki da muke da shi, kuma Najeriya sunanta na cikin ƙasashen talakawa, cikin talakawa, ƙasashe talakawa waɗanda suke mafi yawancin 'yan ƙasar suna rayuwa ƙasa da $1 a rana. Ma'anan cewa yanzu 'yan Najeriya da dama mafi yawa ba sa iya samun ₦1,000 a rana. Ina jin haka ne ko? Mafi yawancin 'yan Najeriya ba sa iya samun ₦1,000 a rana. Idan ka samu ₦1,000 a rana a irin aikin da kake yi ko sana'ar da kake yi, kana da mata, kana da yara, za a ci abinci, za a biya kuɗin ruwa, za a biya kuɗin wuta, ga kuɗin makaranta, ta yi matsalan asibiti ya taso, za a sayi gari, za a sayi shinkafa, kai kuma ₦1,000 ka samu, ₦30,000 kenan a wata. Ma'ana mafi yawancin 'yan Najeriya ba sa iya samun ₦30,000 a wata. Ya za su yi su iya ciyar da iyalansu? Wannan shine babban al'amarin. Masana sun yi magana akan cewa Najeriya ba za ta iya shawo kan wannan matsala ba sai ta aikata waɗansu abubuwa guda uku ko huɗu. Suka ce na farko shine lallai ne halin da ake ciki yanzu akwai nisa mai nisan gaske tsakanin mawadata da talakawa. Babu cuɗanya, babu lura da wani hali ake ciki. Ma'anan mawadata da shugabanni da manyan mutane ba sa damuwa da halin da talaka yake ciki. Wannan ita ce mafi girman masifa, ita ce mafi girman masifa. Domin idan mawadata da jami'an gwamnati suna talaka a cikin zukatansu, suna tausaya musu, to tsadar rayuwa ba za ta kai haka ba. Ta amma abin takaici ba su ne a gabansu ba, ba su ne a gabansu ba, tunda su suna da yadda za su yi. Dola ko za ta kai ₦5,000, su za su iya rayuwa. Amma talakawa da dama yanzu an ƙure su, an kai ga waɗanda suke iya cin abinci sau uku a rana, yanzu an wayi gari wasu na sau biyu suke cin abinci. An wayi gari waɗanda suke iya cin abinci da nama sun dawo kan busasshen kifi. An wayi gari waɗanda suke cin busasshen kifi sun dawo suna cin abinci garau-garau. Yau mutum nawa ne a Najeriya wanda zai kwana biyu kwana uku bai ci nama ba? Ba za a samu da yawa ba? Su suka fi yawa. To kun ga irin wannan rayuwa akwai ban takaici. Wannan za mu yadda da wannan magana na masana da suka ce muddin manya babu talakawa a cikin zukatansu, to talaka ba zai samu sauƙin rayuwa ba. Lallai za mu yadda da wannan. Idan muka ɗauki abin da 'yan majalisa suke kwanan nan, zai ƙara nuna mana wannan. 'Yan majalisar nan talakawan ne suka zaɓe su, suka tafi majalisa. Yanzu suna son za su sayo motoci wanda kowace mota ɗaya ta kai miliyan 100 a hasashen da ake yi. Eh? Miliyan 100, miliyan 160. Da aka tambaye su a halin da ƙasar nan take ciki, za ku sayi motocin miliyan 160, kowane sanata guda ɗaya ya hau motar miliyan 160 ya keta cikin talakawa a wannan halin da ake ciki, wani irin tunani kuke da shi?
Abin da suka ce shine hanyoyin Najeriya ba su da kyau, in ba sun sayi manya-manyan motoci ba masu dukan rami, to motocin za su mutu da wuri. Suna samu manya-manyan motoci da za su shekara 4. Allahu akbar. 'Yan majalisar mu, Allah saka muku da alkhairi kuma Allah shirye ku. Da ku sai manya-manyan motoci masu dukan rami, me yasa ba za ku matsa ma gwamnati ta gyara hanyoyi, shi ma talakan ya samu hanyar da zai taka ba? Idan kai ka sayi mota mai dukan rami ta tsallake, motar da ke ɗaukan talaka in ta daki rami na za ta yi? Ina za ta yi? Daji za ta yi. To kun ga kenan ya nuna kenan ba talakawan a cikin zukatansu. Sannan suka ce abu na biyu, bayan da za a samu ƙasa ta ci gaba idan ƙasa irin Ethiopia, Ethiopia fa, ni na je Ethiopia, duk wanda ya taba zuwa Ethiopia ya san ƙasa ce busasshiyar ƙasa, ba su da wani takamaiman gurin noma, ba su da waɗansu kayan alatu na amfani illa hanyar jiragen sama kawai suke samun kuɗi, ba su da fetur, ba su da komi, ƙasa ce busasshiya, amma kuɗinsu pound 31 shine daidai da dola. Saboda manyan sun saukar da matsayin rayuwarsu, sun saukar da matsayin rayuwarsu. Duk wasu ƙasashen da suka samu daidaituwan al'amura, to manya suna saukar da matsayin rayuwarsu ne. Amma in dai manya a Najeriya ba za su saukar da matsayin rayuwarsu ba, ba za su ɗauki rayuwa mai ɗan sauƙi ba, to bayan da za a yi a fita daga cikin wannan halin da ake ciki, bayan da za a yi a fita daga wannan hali. Na biyu suka ce shine ɗiban dukiyar gwamnati, da ake ɗiban dukiyar gwamnati yadda aka samu dama kawai, babu wata doka da za ta hukunta mutum kai tsaye in ya saci dukiyar gwamnati. Mutum da ya samu dama zai wadatar da kanshi yadda ransa ya ga dama, babu doka, ya za a yi talaka ya samu nashi? A halin da muke ciki a yanzu, kaya kullum ƙara tashi yake yi. Ma'aikatan gwamnati albashinsu bai kai ko ina ba. Akwai ma'aikacin gwamnatin da ba samun 40,000 a wata, zai shiga mota, yana da iyalai, kuma haka ake so yi rayuwa, ya je aiki kuma yi gaskiya. Wani ma'aikacin gwamnati yana gaya mun cewa yanzu aiki ba lallai ne ka je aiki sau 5 a sati ba, daga ofis ɗin ma an sani, sai a ce ma ka zo kwana 3 ko kwana 4. Sau dan za ka zo aiki kowace rana, to kuɗin da ake baka na albashi a shiga mota zai ƙare, kuma kana da iyalai, kana da wasu hidimomi. Yan uwa masu girma, muna ganin malaman makaranta kullum suna cikin yajin aiki, likitoci suna cikin tsallake ƙasa kullum. A wancan wata da ya wuce na ga wani sakamako da aka fito da shi cewa likitoci a Najeriya likita 500 suka samu aiki a waje, likita 500 suka samu aiki a waje. ‘Yan uwa sun fahimta? Likitoci a Najeriya likita 500 suka samu aiki a waje, sun tsallake sun tafi. Me yake samun asibitocinmu kenan? Ci gaba ko ci baya? Ci baya, mutuwa. Asibitocin haka za su mutu. Sai a waye gari likita ɗaya, marasa lafiya 100 suna jiran shi ya duba su, yana zai iya? Wani yana cikin hali na emergency, rai kokoi mutu kokoi aka kawo shi asibiti, ina likitan da zai duba shi? Kuma Najeriya ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai arziki. Sannan suka ci abu na uku shine cin hanci da rashawa. Idan ba za a iya daina wannan abubuwa guda uku ba, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin abubuwan nan guda uku, wanne ne kuka ga alaman za a iya daina shi? Shin manyan ne za su rage makansu jin daɗi don talaka ya ɗan samu wani abu? Zai yi wa Najeriya?
Na biyu, za a daina kwasan dukiyar gwamnati? Zai yi wa Najeriya? Na uku, cin hanci da rashawa za a iya daina shi a Najeriya? To ƙasashen da suka ci gaba waɗanda ba ma musulmai ba, waɗannan matakan suka ɗauka. Idan ɗan samu ɗan tsaiko, to sai ga 'yan majalisa ne, 'yan wane ne suna rage makansu albashi domin a tashi wani ɓangaren. Waɗansu ayyukan sai a rage su domin a gyara wani ɓangaren. Haka ƙasashe suke yi. Yanzu gwamnati ta fito tana maganar cewa da kyar take biyan albashi, albashin da ma ba isa yi ba fa, amma fa aka ce da kyar ake biya. Ina wanda suke jiran a ɗauke su aiki? Waɗanda suke ciki ma ana biyan su da kyar, kuma su ba su fasa facaka da dukiya ba, ba su fasa facaka ba, ba wani abin da suka rage wanda za a ce an rage ne saboda talaka ya samu sauƙi. To wannan daga hasashen masu nazari, masu sanin tattalin arzikin ƙasa, su suka yi wannan nazarin suka faɗa, shi ne wanda na karanta mana. Ga halin da naira Najeriya take ciki, ga na waɗansu ƙasashen, sannan ga abin da za a yi domin a samu sauƙi, wanda waɗannan suna da wahala. To daga ɓangaren musulunci kuma ga waɗansu abubuwa guda biyar waɗanda shi kuma Allah Maɗaukaki subhanahu wataala ce in mun yi za mu samu sauƙi. To sai mu duba mu gani, samun sauƙi daga yana ake samu? Daga wajen Allah. An ka samu sauƙi tsakaninka da Allah, masana da wane ne duk su bar nasu. Ta amma idan masana komin tsarin da aka yi, idan tsakaninmu da Allah bai kyau ba, rayuwa ba za ta yi kyau ba. ‘Yan uwa masu girma, shi musulmi jin daɗin rayuwarsa duniya da lahira shi ne cikin bin Allah. Kana ƙara yadda kai bawan Allah ne, to kana ƙara jin daɗi. Kana ƙara yadda kai bawan Allah ne, Allah na ƙara gana maka jin daɗi. Ta ma yaushe kai yadda kai bawan Allah ɗin ne? Ga abubuwa guda biyar da su ya kamata mu yi, Allah ya kama na sauƙin rayuwa a duniya da lahira. Na farko shine taqwallah, jin tsoron Allah. Mu sanya tsoron Allah a cikin rayuwarmu. Allah maɗaukaki ya faɗa cikin ayoyi masu yawa. Daga cikin akwai suratul Ma'ida aya ta 66. Allah maɗaukaki yake cewa da Yahudawa sun riƙe attaura, sun aiwatar da karatun attaura, sun bi hukuncin Allah, da ba su wahala ba. Nasara da sun bi Annabi Isa alaihi salam, sun aiwatar da umarnin Injila, da ba su wahala ba. Sai ce kuma inda za ku bi abin da aka saukar muku, ya ce to da Allah ya buɗa muku arziki ta sama ta ƙasa, arziki ta sama ta ƙasa. To ga albishir nan daga Allah, ya ce in mun ji tsoron Allah zai buɗa mana arziki ta sama ta ƙasa. Idan muka ɗauki suratul Talaq aya ta 4, nan ma Allah Maɗaukaki ya faɗi irin wannan, ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai sanya al'amarin sai zama mai sauƙi. Yau ka ɗauki wannan, a yanzu a nan ana magana da mutum ɗaya ne. Idan collectively ba zai yiwu ba dukkanmu mu ji tsoron Allah, to kai ka ji tsoron Allah, Allah ce da irin wahalar da ake sha, kai zai kawo maka rayuwanka da sauƙi. Kuma ka gwada ka gani, kuma wannan garanti ne, duk wanda ya gwada zai gama garanti ne. Ana shan wahala amma shi ba shan wahala, domin Allah ka masa abun da sauƙi. Har ila a cikin aya ta 3, ta 2 da ta 3, Allah Maɗaukaki ya yi magana a nan ma, ya ce mun yattaqi Allah ya tsallahu makharaja. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita a cikin abin da yake damunsa.
Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai masa arziki ta inda baya tsammani, ta inda baka tsammani ta nan Allah zai kawo maka arziki. Sannan sai ke cewa a wata aya kuma a cikin suratu Hud alaihi salam, aya ta 117, wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa aluha muslihun. Allah ba zai halakar da mutane ba muddin suna aikata mai kyau. A ce mutane suna abin da ya kamata, suna bin dokokin Allah, suna aiwatar da abin da Allah ya ce, kuma Allah halakar da su, Allah ce baya haka, baya haka. Abu na biyu shine tawakkali ga Allah. Ka yadda Allah ne mai ba da arziki, ba kai za ka ba ma kanka arziki ba, ba kai za ka azurta kanka ba. Idan ka ɗauka cewa kai ne za ka azurta kanka, zafin nemanka ne zai kawo maka samu, dagewanka ne zai kawo maka arziki, to wahala ta same ka. Amma ka yadda Allah ne mai ba da arziki, kai dai ka bi abun ta hanyar da ya dace, ka nemi arziki ta hanyar da Allah ya tsara, kada ka nemi arziki ta hanyar da kai ka tsara. Domin galibi muna bin hanyar da mu muka tsara ma kanmu ne, amma ka bi hanyar da Allah ya tsara na samun arziki, ba hanyar da kai ka tsara ba. Allah maka alƙawari akan wannan, sai duk wanda yake ya dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isar masa, ya wadatar da shi, zai samu abin da Allah yake so ya samu. A wani hadisi na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za ku dogara ga Allah cikakken dogaro, ba ku sama kanku dabara ba, ba ku sama kanku ƙarfi ba, ba ku sama kanku iyawa ba, ya ce da zai muku arziki kamar yadda yake matsuntsu arziki. Tsuntsu ne zai fita da safe cikinsa a matse, amma kuma ya je kiwo ya dawo, sai dawo a ƙoshe. Kun ga a nan shi bai fita da dabararsa ba. Allah yana gaya mana cewa dabbobi ba sa fita da dabararsu, suna fita ne a ƙarƙashin arzikin Allah, sun yadda Allah ne zai ba su. Amma mu mutane galibi da dabarar mu muke fita. Kai ne kake ganin kana dabarar da za ka yi makanka arziki, wannan kuskure kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ka fita daga gidanka da safe, ka ce bismillah, zan fita da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah ba da dabara ta ba, wala haula wala quwwata illa billah. Allah ban dogara da dabara ta ba, ban dogara da ƙarfina ba, Allah da kai na dogara. Manzo Allah cin ka karanta wannan da safe, zaka fita daga gidanka, bayan arzikin da Allah zai maka, zai turo maka mala'ika ma musamman ya raka ka duk inda zaka je, ya raka ka duk inda zaka je. Amma ka ɗauka kai ne mai kanka arziki, to za a samu matsala, za a samu matsala. Abu na uku shine tsaye da sallah, iqamati salah, tsaye da sallah. Ce duk irin arzikin da Allah ya maka, da duk irin damar da Allah ya baka, baka wasa da sallah, to rayuwarka za ta maka kyau. Amma muddin ka zo ka fifita waɗansu harkoki akan sallah, to ka jika ma kanka aiki, ka gurɓata ma kanka rayuwa, ka ɓata ma kanka tsari. Allah Maɗaukaki yana gaya mana a cikin suratul Hajji, alladhina makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. A wata aya na cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah.
Ce mutane waɗanda suke cikakkun masu bin Allah, waɗanda suke wani abun duniya baya hana su bin Allah, baya hana su, baya sa su wasa da sallah. ‘Yan uwa, ku dubi rayuwar mun take tafiya a yau. Yau mutum nawa ne yake sallah akan lokaci? Mutum nawa ne baya rasa raka'a a sallah? A ce sallan nan guda biyar ta wuni ɗaya tak da kai aka yi asubahi tun daga farko har ƙarshe, azahar haka, la'asar haka, magariba, isha'i haka, ka samu wata guda baka rasa ko da raka ɗaya ba. Mutum nawa za a samu? Kun ga an waye gari su za su zama su ne ɗaiɗai. Eh? Su ne ɗaiɗai. A ba sai liman ba. Su ne ɗaiɗai. Ai liman masu akwai masu makara ai. Su ne ɗaiɗai wanda suka damu da su ajiye komi su kama sallah. Mutanen da kome mutum yake yi, da zara an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ajiye shi, ba zai ci gaba ba, ba za su ci gaba ba, saboda wannan ba lokacin wata harka ba ne, lokacin sallah ne. Kuma sun girmama wannan magana cewa Allahu akbar. Idan ladan ya ce Allahu akbar, kamar ya ce ka ansa ma Allah ya fi ka ci gaba da wannan abin da kake yi, kama abin da ya gaya ma kenan. Ka je ka ansa kiran Allah ya fi ka ci gaba da abin da kake yi. To mutum nawa ne yake cewa haka ne? Ka bar shi nan take ka tashi ka ce haka ne, ansa kiran Allah ya fi abin da nake yi. Mutum nawa ne yake ansawa? Ba a kabbaran farko ba, a kabbara ta juma ko zuwa ƙarshen kiran sallah, ana ta gaya maka hayya alal sala, hayya alal fala, duk dai kana nan dai kana ce kai abin da kake yafi maka muhimmanci. Kuma Allah ya taimake ka a rayuwa. Kuma ka zo sallar ma ba za ka ta kirki ba, kana masallacin ma hankalinka na kan abin da kake yi, kana so kai ka koma kan shi. Tsakaninka da Allah kai makanka adalci. Ya za ka samu biyan buƙata gurin Allah? A ina ka girmama Allah da ya ga girmama shin da ka yi, ya ga shi ma kamata ya girmama ka? Wani girma ka nuna masa? Wani cappa ka kai mishi? Wace jinjina kamara? Ka fifita abin duniya kan ambaton Allah. Eh, sannan ya ce wa ita zaka, da bayar da zaka. Zakkan ta zama yanzu galibi yanda mutum yake so ne zai fitar, ba yanda Allah yake so ba. Sannan da al'amarin da'awa, wa amaru bil ma'ruf, mutum nawa ne suke fita je su yi da'awa? Mutum nawa suke murna da mutum ya musulunta su saurare shi, su tallabe shi? Mutum nawa? Ya za mu samu taimakon Allah subhanahu wataala? Ba ma girmama da'awa, ba ma ba da gudunmawa na da'awa, ba ma zuwa da'awa, ba ma yi, ba ma karɓan waɗanda suka shigo musulunci hannu biyu. Ta ina Allah zai taimake mu yan uwa? Ta ina? Sannan abu na huɗu shine tsayar da adalci. Idan mutane suna son Allah taimake su, to su tsayar da adalci. Tsayar da adalci shi ke sa a zauna lafiya. Tsayar da adalci shi ke sa wato a samu arziki. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa lakum fil qisasi hayatun. Idan kuna zartar da hukunci, za ku samu rayuwa mai daɗi. Idan kuna zartar da hukunci, za ku samu rayuwa mai daɗi. Idan aka samu mutum ya kashe wani, a tabbatar da an ɗauki hukunci a kansa an kashe shi, shi ne sa zauna lafiya. Adalci a rabon arzikin ƙasa, a raba arzikin ƙasa kowa ya samu haƙƙinsa, sai a zauna lafiya. Yau ko cikin gidanka ne baka ma iyalanka rabon arziki daidai wa daida, za a zauna lafiya?
Ai kaga Ubangiji ya gaya mana aiko shi don kana son gidanka ya zauna lafiya, to kai adalci, kar ka fifita wata akan wata, sai illa na zuciya na so. Allah ya ce ba za ka iya daidaita mata guda biyu kana son su daidai wa daida ba, an ɗauke maka wannan. Amma dai na rabon arziki, rabon kwana, wannan dole ka yi shi daidai wa daida. An ba ka ba gidanka ba zai zauna lafiya ba. Saboda haka adalci shine abu na huɗu. Abu na biyar shine yawan neman gafara. Yana kawo duniya ta zauna lafiya, yana sa duniya a samu arziki. Allah maɗaukaki ya faɗa gurare da dama a cikin Alkur'ani. Ka ɗauki misalin suratu Nuh alaihi salam, za ka ga abin da ayoyi suke magana na abin da istighfari, irin arzikin da istighfari yake kawowa, za ka gansu da yawa ga sunan. Sannan kuma Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana faɗa cikin suratul Anfali aya ta 33, yana cewa Allah ba zai saukar da azaba ba muddin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana duniya. Allah ba zai saukar da azaba ba. Sannan Allah ba zai saukar da azaba ba muddin mutane suna neman gafara. Mutane suna neman gafara, suna istighfari, Allah ba saukar da azaba. Saboda haka mu yawaita yin istighfari domin mu samu sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa game da falalar istighfari kan cewa istighfari yana kawo mafita. Duk wanda yake neman fita ya yawaita istighfari, ya yawaita istighfari. A wani hadisi na Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya san ba za ku iya rayuwa ba ku saba mishi ba. Ba wani wanda zai iya rayuwa a duniyan nan bai saba ma Allah ba in ba annabawa ba. Amma duk wani dan adam, kullukum khata'un. Haka manzo Allah sama ya dubi fiskokin sahabbai ya ce dukkan ku masu kuskure ne. Yace wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. A wani hadisi annabi na cewa sallallahu alaihi wasallama, an da ba don kuna kurakurai ba, da Allah ya kawo waɗansu mutane wanda za su yi kuskure kuma su nemi gafara, Allah kuma zai yafe musu. Allah bai halicci ɗan adam kamar mala'ika ba. Mala'ika shine ba sabon Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma shi ɗan adam mai kuskure ne. To amma babban abin da ake so shine ka tuba kuma ka nemi gafara. To amma kai kuskure baka nemi gafara ba, to yana kawo masifa a bayan ƙasa. ‘Yan uwa, wannan su ne abubuwa guda biyar daga cikin abubuwan da za mu iya kyautata su mu samu sauƙin rayuwa. Ɓangaren masana tattalin arziki ga nasu shawarwarin da suka bayar. A ɓangaren addini kuma ga abubuwa guda biyar waɗanda suke idan mun yi su daga cikin abin da Allah yake so, wanda za mu samu sauƙi, za mu samu sauƙi. Amma wannan faɗuwan da naira take yi cikin kwana 10 kaɗai, a samu ƙarin naira 30, naira 300 kai a kan dola, a cikin dola, kun ga ba ƙaramin musifa ba ce. Wannan shi ke nuna kaya na tashi, mutane suna ƙara shiga cikin wahala. Muna fata Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya kama na sauƙi. ‘Yan uwanmu Falastinawa da ake ta kashe su ba dare ba rana, muna fata Allah ya kawo musu agaji, ya kawo musu mafita. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us this great opportunity for witnessing the second Jum'ah in the month of 4. We pray for Allah subhanahu wa ta'ala to bless our day And forgive our sins. Our sermon today is drawing our attention and also to show our sadness over the devaluation of our currency, the Naira. Naira is getting devaluated most every day to dollar. Now, as for yesterday, which I heard that 1,250 is standing for $1. This is an indication that people are getting into more difficulties. So you can imagine, you can surprise how the dollar or the naira is getting the serious devaluation. Like some says, for the past 10 years to now, that 20 naira in Nigeria is now valued at 2,000 naira. That means for the last 10 years, 20 naira in last 10 years is now 2,000 at this present days. You know that we are in calamities. We are in serious problem. So what can we do to get out from these problems? So the economists, they give their own suggestions. And also Islam give us its own suggestions. Take for example what some are saying, that comparing our naira to the currency of other countries. Take for example the cedi of Ghana. They say that 11 cedi .2 is equivalent to $1. Rand, the South African money, 17 rand .6 is equivalent to $1. The dinar of Algeria, 17 dinar is equivalent to $1. The dinar of Libya, that is 4.7 dinar, is equivalent to $1. The pound of Ethiopia, 31 pound of Ethiopia is equivalent to $1. Ethiopia is a dry country. Ethiopia is a very poor country. I have been there. I see the country. The Ethiopia, they don't have means of incomes apart of the aeroplanes that they have that are flying all over the world. They don't have mineral resources. They don't have land for farm. They are very, very dry. But they maintain the dignity of their own money to the extent that 31 pounds is equivalent to $1. But unfortunately, for Nigeria, it's 1,250 as for yesterday is equivalent to $1. And Nigeria have been recorded as the 10th richest country in terms of mineral resources. But also Nigeria have been recorded in the poor country that the indigent are suffering. They are living below 1,000, $1 per day. That means many Nigerians cannot afford to raise 1,000 naira every day. How can they survive? How can they feed their family? How can they go about the school fees of their children? How can they go about treating their own families when they are sick? So it's very unfortunate. So they said there's only way out is if the richest one among us, the most enjoyed people, they can reduce the capacity, the level of living, the cost of living. If they can reduce it down, so the poor one can also be getting something. But unfortunately, our mandates, our representatives in the government, Our politicians, majority, they don't bother the matter of the poor. The lawmakers, you know the dispute that is going on nowadays for buying vehicle for them. For every senator, the vehicle, you will got a vehicle of almost 160 million to buy one vehicle for a senator. So you can understand that they are not considering the late or the masses that voted for them. When people are shouting, disputing that this is, it's not at this kind of time, it's not permitted, it's not good for them to be spending this money just for buy vehicles. What they are saying is the roads of Nigeria are not good roads. A senator need to have a big car that can be hitting the hole on the road, they cannot go and fall. Say Allahu Akbar. Instead of them to gather this money and to appeal to government, go and use this and repair the road. Let everyone enjoy the road. I think it could be better. But because they don't have calculation, they don't have masses in their own mind, they have already been there up. Dollar, if can reach 5,000 naira, they can survive. That's why they are not pity the masses. So they say that if they can reduce the cost of living, they can be balancing the condition of the masses. Number two, they say that if they can stop mismanaging the public fund, the masses can survive. Number three, if they can stop corruption, the masses can survive. These 3 points, there's some economics brought it out as the solution for the country, for the situation nowadays. I know that it's very difficult. It's very difficult. Let us go to number two, to the other side. The suggestion that Allah brought that for us to have to ease our condition, which I pick five of it to mention it. The first one is taqwa. If you can have the fear of Allah, Allah subhanahu wa ta'ala will ease our condition. Because we are Muslims, we are servants of Allah, we have to believe in what Allah subhanahu wa ta'ala is saying. Number two, if we can put our trust on Allah, we cannot enrich ourselves. We cannot find solution for ourselves. We can be following the way that Allah subhanahu wa ta'ala directed us to follow to get the legitimate sustenance. Allah can bless it, however small it is, and we can get ourselves on the straight path. But our life is showing that everyone is looking for his own maneuver, his own way. You are clever, you know how to manage yourself to get money, just like you are directing yourself, and it's not the way out. Number three is establishing the regular prayers. We are joking with our prayers. Majority of us, we cannot abandon our activities and answer the call of Allah in our masajid. This is a very serious issue that is demising and put Muslims into problem. If you are not serious for Salat, you are not respecting Allah. When the Muazzin say, Allahu Akbar, Allahu Akbar, that means giving you, is throwing a challenge on you that answering the call of Allah subhanahu wa ta'ala is better than whatever you are doing, whether you say yes or you say no. When you leave your activities and prepare for the masjid, that means Allah knows that you respected Him. You respected Him. That you agree that going to worship Allah is better than whatever you are doing in this life. Allah subhanahu wa ta'ala will respect you also. But when you abuse Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar, Allahu Akbar for the first time, you didn't answer. Up to the end of Azan, you are running your activities, you are doing your things. You disobey Allah, you disregard Allah, Allah will not regard you. Number four is establishing justice. Whatever people are doing, they have to do on justice. If it's a vote, you have to do our politics on justice. You cannot turn politics like a fighting. You can do everything to win election. We are praying for the election that's coming ahead, maybe in the next 2 weeks, in Kogi and some other, maybe three states in Nigeria. So look at the way people are going for campaign. In Bayelsa, they even shoot people because they want to win by any way. So this is unfortunate, to abuse human being because of election. Look at in Kogi also. Just became like a fight. Like a fight. You have to pray for them. Election cannot lead to injustice. Injustice cannot sustain our country. Injustice cannot give us peace in our land. We have to do justice in our resources. We have to do justice in our court. Look at the way courts are playing with the mind of people. So courts nowadays, majority is who you know there or what you presented there. So if you cannot sustain justice in our system of in our court, that means you don't want to sustain peace in the country. Number five and last is seeking forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala. As Muslim, you have to be seeking forgiveness of Allah every day in thousands, in abundance. You seek forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah promised that when you are seeking forgiveness of Allah, Allah will open way for you and Allah will ease your condition. May Allah subhanahu wa ta'ala ease our condition, and may Allah help our Palestinians that have been killed, used to be killed by the Jew day and night.